Kainuwa Dashen Allah, littafi na biyu da biyar kuma littafi na ƙarshe. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na ƙarshe, za mu shige kai tsaye littafin da ya samu rubutu daga Ayusha Muhammad, wadda ni na kuɗa Salma na karanto, nake cewa kuma ɗaura a cikin littafi na ƙarshen don jin yadda za ta kaya. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na kusa da na ƙarshe mun dakata ne a daidai inda ya ce, "Amma ai na san kina son Turab, ina ji kamar ni ne sanadi." Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura daga inda muka dakata. Ta ce, "Ina son shi kam, sai dai yanzu a wannan lokacin na tabbatar sam da nake mai yana neman zama past tense." Kallonta yayi, murmushi ta ce, "Turab ya ce ka koma ai jana'izar da kai." Ta miƙe don ta ji kunyar kalamanta, ta riƙe keken za ta tura. Kansa ya juya saitinta ya ce, "Maryam, me kike nufi?" Hararsa ta ce, "Abin da nake nufi, ban son ragon namiji." Kara kallonta yayi ya ce, "Maryam, kina nufin?" Ta ce, "Tambayar ka nai, in ka fahimci me na ce sai ka haɗiye a ranka." Bai san sanda wani lallausar murmushi ya bayyana a fuskarsa ba. Magajiya kam an rufe ta ruf a wani ɗaki wanda yake dulum duhu gare shi sosai, an ɗaure ta cikin kaca. Abinci sai dai a turo mata ta karasa ta ɗauka ta ci, gashi ba ta saba cin irin wannan abincin ba, gata da gardamar tsiya, gani take ta fi ƙarfin haka. Kin cin abincin ta yi har dare, wani irin ciwon ciki ne ya shiga murɗa mata, ga ba ta isa yin magana ba. Gidan ya cika taf, ana ta fama zuwa gaisuwa. Trap jefi-jefi yake kallon mahaifinsa wanda yake ta amsar gaisuwa daga manyan-manyan mutane. Bayan an yi sallar la'asar ne sarki ya shiga ɗakinsa tare da ba da umarnin a kira masa Turab. Ya daɗe sosai bai yi magana ba kafin ya ce, "Wane ne mahaifin Abdulmajid?" Turab ya kalle shi a sanye ya ce, "Abba." Sarki ya yi saurin cewa, "Su waye iyayensa?" Turab ya ce, "Ɗan gidan waziri ne." Kallonsa sarki ya ce, "Waziri?" Turab ya yi kasa da kansa, idanu ya ɗan rintsa kafin ya ce, "Tun yaushe ka san maganar nan?" Turab ya ɗago ya ce, "Sanda na fahimci abin da suka mahajiya, daga nan ne abubuwa da yawa suka fara bayyana." Shiru ne ya ratsa kafin sarki ya ce, "Allah, kana ganin abin da ya same ni, kai ne ka bani mulkin nan, ba ni na ba kaina ba. Saboda mulki an bani ɗan da ba nawa ba a matsayin nawa, sannan an halaka min matan da za su haifar min, an kuma halaka min nawa jikin don kar na haifa. Sai dai duk da haka ba zan yi fushi ba, saboda ka bani wannan ɗan da ke gabana. Allah, ina roƙonka da ka kare min wannan yaron daga sharrin duk mai sharri, ka kuma ba shi ikon riƙe mulki da taimakon talakawa, ka ba shi ikon yin hukunci na gaskiya ba son rai ba, ka kare min shi daga haɗuwa da wanda zai nufe shi da sharri. Allah, ina roƙonka wannan yaron." Kasa karasawa yayi saboda muryarsa da ya ji ta fara rawa. Duk dauriyar zuciya irin ta Turab, sai da hawaye suka zubo masa. Kallon mahaifinsa yake cikin tsananin tausayawa. Lallai yau Allah ne kaɗai ya san yadda bawan Allah nan yake ji a ransa. Sarki ya kalle shi ya ce, "Abu Turab." Nutsuwa Turab ya yi tare da tattara hankalinsa kan mahaifinsa, don ya fahimci magana mai muhimmanci yake son yi. Sarki ya ci gaba, Zan ɗauki ragowar mata na uku, za mu koma can wajen gari inda na yi katangan gidana. Ina so daga an yi sadakar uku in yi murabus in baka mulkina, sannan in tattara na bar gidan nan. Tarab ya ce, "Abba, akan me za ka yi murabus?" Sarki ya girgiza kai ya ce, "Kana tunanin bayan faruwar wannan al'amarin zan iya ci gaba da zama akan mulkin nan? To me ka yi? Duk ai laifin ba naka ba ne, na Umma Magajiya ne." Sarki ya girgiza kai ya ce, "Me kake so in ce a matsayina na sarkin garin Zazzau wanda ya kasa kula da matarsa, ko a matsayin na sarkin garin wanda matarsa ta fi ƙarfinsa?" Turab ya motsa baki yana son yin magana.
Sarki ya ce, na gama yanke hukuncin nan, sannan umarni ne daga sarki, ba wai mahaifinka ba. Turab ya yi kasa da kai. Sarki ya ce, sannan magajiya Hisham da matarsa, ina so kowa ka mai hukunci daidai da laifinsa, sannan kada ka kuskura ka sassauta ma ɗaya daga cikinsu. Wannan ma umarni ne. Turab ya kalle shi ya ce, matar waziri? Sarki ya ce, ƙwarai, a matsayinta na uwa, akan me za ta amince da abin da mijinta da kanwarsa suka tsara, banda ita ma tana jan jininta ya hau mulki? Turab ya haɗiye wani abu, tunowa da ya yi mahaifiyar Khadija ce. Sarki ya ci gaba, sannan duk wanda suke da hannu akan al'amarin nan da al'amarin Hajiya, ina so ka hukunta kowa, shi ma umarni ne. Turab ya ce, to ranka ya daɗe. Sarki ya ce, Abdulmajid. Sai kuma ya yi shiru dan bai san me zai ce ba. Turab ya kalle shi ya ce, Abba, me zai hana mu bar maganar matsayin Abdulmajid a junanmu? Kallonsa sarki ya ce, mene? Turab ya ce, Abba, wace rayuwa Abdulmajid zai yi in har aka san asalin abin da ya faru da shi? Sarki ya shiru. Turab ya ce, Abba, idan muka duba wannan lamarin, wanda aka cuta ba kowa bane sai Abdulmajid. Gaba ɗaya shi ne aka ruguza, shi kaɗai aka ruguza ma rayuwa, sannan shi ne wanda za a fi tausaya mawa. Sarki ya ce, Abdulmajid, ni kaina ba zan so akan laifin da ba nasa ba ya shiga garari na rayuwa ba, amma kana tunanin hakan zai yiwu? Turab ya ce, a lokacin da aka yi maganar nan akwai mutane da yawa, sannan shi sirri duk yanda aka so da ɓoye shi, in har akwai mutanen da suka sani, to fa ba wani abu da za a iya yi. Ina tunanin mai zai hana, tunda yana da ilimi, sannan yana da babbar hanya na matsayinsa na ɗan sarki, a nemar masa aiki babba na gwamnati ya bar garin nan, yanda baya kusa da mu balle gulma ta dame shi, sannan yana da matsayin da ko asiri ya tonu ba abin da zai same shi. Sarki kallonsa kawai yake cikin jin daɗi, ya ce, lallai kai kainuwa ne da shan kai kainuwa ne da she ne wanda Allah ya yi, ba shakka ƙasata za ta ji daɗin mulkinka. Turab ya sunkuyar da kai cikin jin kunyar sarki. Sarki ya ce, ni kuma zan kwaɓe duk wanda ke ɗakin, sannan ni zan sa a bashi aikin da ba sai ya wahala ba. Turab ya ce, godiya nake, amma Abba, me zai hana ka ci gaba da zama a nan ko don shawara da nuna min hanya? Sarki ya girgiza kai ya ce, Turab, ka san me yasa nake kishi? Ka san ko me yasa ake kishi, gaba, tsana, sharri da mugunta akan mulki? Turab ya girgiza kai cikin rashin fahimta. Sarki ya ce, saboda duk wanda ya ɗanɗani mulki sai ya yi da gaske zai iya yage shi daga ransa. Mulki abu ne mai daɗi wanda a hankali yake halaka zuciya. Idan na zauna a nan, to lallai zuciyoyinmu za su dinga samun saɓani. Wannan dalili ne ya sa kaga ba a fiye yin murabus a mulki ba har sai rai ya yi halinsa. Turab ya yi shiru bai ce komai ba. Sarki ya ce, ka sa a sanar da matan nawa hukunci na. Turab ya ce, to Abba. Sarki ya miƙe ya shiga banɗaki, nan Turab ya taso. A can wajen gari kuwa, bayan sun shiga mota ita da Abdulmajid, babu na waje, a tsaye ta kalle shi ta ce, Turab ya ce a mai da kai gun zaman makoki. Ya ce, Maryam, wai ta ina zan iya zama a gun? Ta ce, dama shaƙuwa ta daɗe, dama shaƙuwa ta ɗa da mahaifi ba ta shiga sai jini ya ratsa. Kallon ta yi bai ce komai ba. Ta ce, ka taɓa ji an ce ɗa da uba ko ɗa da uwa sun haɗu amma ba su san juna ba? Ta ce, eh, in rabuwa ta haɗa iyayensu ko aka tsinci yaran. Ta ce, shi shakuwa da ƙauna tana shiga zuciya ne ba sai jini ya ratsa ba. Na tabbata sarki a zuciyarsa kana nan a matsayin ɗansa, sannan kai ma na san yadda kake ƙaunar sarki a matsayin mahaifi ba zai canja ba. Murmushi ya mata ya ce, lallai zuciyata tana cikin kunci, sai dai wani ɓangaren yana cikin tsananin farin ciki, don ina ji in har kina tare da ni ba bakin cikin da ba zan iya shanyewa ba, sannan duk wani tashin hankali ina ji in dai da ke to lallai komai zai zo min da sauƙi. Hararsa ta yi ta ce, a hakan kana kukan? Ya ce, ai samun nutsuwa da na yi ne ya sa ni kukan. Ta karasa hararsa ta ce, gaskiya Abdulmajid kai ɗan yaudara ne. Ya ce, ban gane ba. Ta haɗe rai ta ce, in ba haka ba ya aka yi ka san kalaman da za su sa mace ta yi sanyi?
Dariya yayi ya ce, "In har kalamai na ne suka saki yin sanyi, lallai ban yarda ba, don kuwa na tabbatar da tuni kin amince da ni." Haɗa rai ta yi ta ce, "Amma ai ka san na san tarihinka da ko?" Ya ce, "Maryam, wallahi ai ni na rantse miki ban taɓa sanin wata ya mace ba. Na dai yarda da na yi lalata, na taɓa mace wanda nake da na sani sosai, sai dai Allah bai taɓa bani damar lalata da wata ba." Kallonsa ta ce, "Me yasa to in aka ce kana yi baka musawa?" Ya ce, "In ce me to?" Ta ce, "Yanzu fa kana tunanin ba za ka sake ba?" Da sauri ya ce, "Maryam, baki yarda da irin son da nake miki ba ne?" Haɗe rai ta sake yi tare da garɗe hannayenta ta ce, "Ina fa nake da tabbas abu na ɗa namiji." Ya ce, "Maryam, wallahi." Sai kuma ya kalle ta ya ce, "Wait, Maryam, kina nufin kin amince da ni a matsayin abokin rayuwarki kenan?" Baki ta taɓe ta ce, "Hmm, wa ya sani?" Wani lallausan murmushi ne ya bayyana a fuskarsa, yana mata kallon tsintsar so wanda ba algus a ciki. Mairo ta kalle shi ta ce, "Yanzu zan mai da kai gida kai zaman makoki." Kai ya ɗaga kawai yana murmushi. Ta ce, "Tambaya biyu zan maka. Waziri shine mahaifinka?" Abdulmajid ya ɗaga kai tare da kallon windo. Ta yi murmushi na yake ta ce, "Mai za ka yi idan babana ya hana ni kai?" Ya ce, Zan iya ƙoƙari na wajen ganin ya aminta da ni." Ta ce, "Shikenan." Murmushi suka ma juna. Sai da aka fara ajiye shi ta tabbatar babu ya babu sai da ta tabbatar Habu ya kai shi gun zaman makoki, sannan ta shiga gun Umma. Tana shiga, Gimbiya na ƙoƙarin fita, Mairo ta bi ta da kallo kafin ma a ce mata jikinta ya bata ita ce saboda yanayin shigarta. Ta ce, "Gimbiya, barka da warhaka." Bilkisu ta juyo ta kalle ta ta ce, "Barka da warhaka." Sannan ta ce, "Ban gane ba." Mairo ta ce, "Yar gidan Barde ce." Bilkisu ta yi murmushi za ta yi magana, Lantana ta ce, "Mairo, kin iso?" Mairo ta gaishe ta sannan ta ce, "Umma fa?" Lantana ta ce, "Tana ciki." Mairo ta kalli Gimbiya ta ce, "Zan shiga ciki." Bilkisu ta ce, "In kin fito za ki shigo?" Mairo ta kalle ta ta ce, "Zan zo, dama ina ta son in ga matar ya Turab, sai yanzu Allah ya yi, amma zan zo." Bilkisu ta murmusa sannan ta yi gaba. Da alama akwai shakuwa tsakaninta da Umma da kuma Turab. Mairo ta bi bayanta da kallo. A ranta ta ce, "Allah mai baiwa, gaskiya tana da kyau," don za ta iya cewa tunda Allah ya halicce ta ba ta taɓa ganin mace mai kyau irin na Bilkisu ba. Duk da wani ɓangaren na zuciyarta na ɗan kishi, saboda shi so ba farar ɗaya yake fita gaba ɗaya ba in dai har san na gaskiya ne. Bayan ta gaida Umma kuwa ta nufi ɓangaren Gimbiya Bilkisu. Har ta yi wanka lokacin ta canja kaya aka sanar da ita zuwan Mairo. Fitowa ta yi ta ganta a zaune akan kujera, kusa da ita Bilkisu ta zauna. Mairo ta kalle ta ta ce, "Da har ina tunanin guduwa ganin ban san mai zan ce miki ba in muka haɗu." Bilkisu ta ce, "Tunda na zo garin nan bani da kowa sai mutanen gidan nan, shi yasa ganin ki yasa na ga kamar na samu wata." Mairo ta yi murmushi ta ce, "Ya ga ya Turab, ba ko da yaushe yake nan ba." Bilkisu ta ce, "Sosai." Murmushi suka ma juna. Bilkisu ta ce, "Tun yaushe kika san shi ya Turab?" Ta ce, "Eh." Mairo ta ce, "Tun muna yara na dawo daga makaranta da gudu." Nan ta bata labarin haɗuwarsu da abin da ta dinga mai na tsokana ganin baya gani. Sosai Bilkisu take dariya ta ce, "Lallai kin yi kiriniya." Mairo ta ce, "Ai a aji shi kullum yana zaune shiru, dama Khadija ce." Da sauri ta rintsa bakinta sannan ta wayance ta ce, "Abdulmajid ne ma." Bilkisu ce ta katse ta ta ce, "Kin san Khadija ne?" Mairo ta kalle ta da sauri ta ce, "Na'am." Za mu shiga second to the last page kuma je zuwa. Bilkisu ta ce, "Mairo, menene tsakanin shi da Khadija?" Mairo ta ce, "Menene kuwa? Zumunci ne na ya da kanwa kamar ni." Bilkisu ta kura mata ido. Da sauri Mairo ta miƙe ta ce, "Bari na je gida na ga yamma ta yi." Kafin Bilkisu ta yi magana ta yi wuf ta yi waje. Gimbiya ta daɗe a zaune tana tunanin kafin ta miƙe ta shiga ɗaki. Tana shiga ya turo ƙofar tare da sallama. Juyowa ta ta kalle shi tare da amsa mai. Karasowa yayi inda take kawai sai ji ta yi ya rungumo ta tsam a jikinsa. A hankali yake fitar da wani numfashi. Murmushi ta yi sannan ta sa hannu ta shafi bayansa ta ce, "Well done, dear." Sun daɗe makale da juna kafin ya ɗago ta tare da riƙe kafaɗunta yana kallonta.
Wani sassanyen murmushi ta mai ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Jikinki fa?" Ta ce, "Na ware." Sai kaɗan ya kara rungume ta ya ce, "Sannu, yau na san kin sha wahala." Ta ce, "Kai ne ka sha wahala, ni me nai? Ya hakurinmu, ni ko ganin Hajiyar ban taɓa yi ba, Allah bai nufa ba." Ya ce, "Hajiya ta girma sosai wanda kowa yake mata tunanin mutuwa, sannan dan rashin imani matar nan ta nemi halaka mata rayuwa ba tare da ta yi duba da tsufanta ba." Bilkisu ta yi shiru jiki a sanye, tagowa ta yi tare da kama hannunta suka zauna a bakin gado. Kwanciya ya yi tare da ɗaura kansa akan cinyarta, yana kallon ta ya ce, "Kin ji abubuwa na tashin hankali da mamaki yau ko?" Hannunta ta sa akan sumarsa ta ce, "A'a, ni duk abin da ya faru abu ɗaya ya fi ɗaga min hankali, ganinka da na yi cikin wani yanayi kana neman fita hayyacinka." Ya ce, "Abin da Magajiya ta yi fa?" Ta ce, "Magajiya, Ko kaɗan ban tsorata da ita ba, saboda na tabbatar in har hankalinka da ta nemi gusarwa ya dawo, to tabbas komai zai daidaita, sannan za ka juya kan alakalar muguntar da ta shirya." Murmushi ya mata sannan ya ce, "Thanks a lot for believing in me." Ta ce, "Ni ma thanks a lot." Ta ce, "Ke kuma for me?" Ta ce, "Baka san abin da ya fi komai min daɗi ba?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Yanda ni ma ka yarda da ni kake kuma sanar da ni damuwarka." Murmushi ya mata ya ce, "Ni kaina har yanzu ina mamakin yanda ke kaɗai zuciyata ke iya buɗewa damuwarta." Ta ce, "Ina roƙon zuciyarka da ta kara sanar da ni damuwa ɗaya da nake son ci." Kallonta ya ce, "Na me kenan?" Kallonsa ta yi sannan ta yi kasa da idanuwanta. A hankali ta furta, "Khadija." Kallonta ya sannan ya miƙe daga kan cinyarta ya zauna ya ce, "Khadija." Juyowa ta yi ta kalli ƙwayar idanuwansa. Miƙewa ya yi, hannu ta sa ta riƙo hannayensa da sauri ta ce, "Yarima." Tsayawa ya yi sai dai bai juyo ba. Ta ce, "Ina da tsananin kishi, hakan ne yasa nake son shi yasa nake son na auri wanda yake so na sosai, sai dai duba da yanayin gidan da na fito, na san tabbas mahaifina ba zai ba da ni ba sai ga wani mai matsayi na sarauta. Sannan na san sarki ba zai taɓa zama da mace ɗaya ba. In har ka ɓoye min tsakaninku shine zai sa ni jin ba daɗi a raina, ba wai shirinka ba." Turab ya juyo ya kalle ta sannan ya sakar mata murmushi ya ce, "Later zan sanar da ke komai, amma ba yanzu ba. Ba na son wani abu ya shiga zuciyarki a wannan lokacin. Zan sanar da ke in har kika sake tambaya ta, sai dai ba wannan lokacin ba." Murmushi ta ce, "Na gode sosai." Kusa da ita ya matso ya riƙo ta jikinsa. Sai da suka yi sallar isha'i sannan ya sanar da ita hukuncin sarki da kuma abin da suka yanke akan Abdulmajid. Sosai ta yaba da shawarar da suka yanke. A ranar uku kuwa mai martaba sarki ya tattara mutane ya sanar da su hukuncinsa. Sannan dama ya riga ya hana mutanen da ke ɗakin zancen Abdulmajid. A lokacin ne aka naɗa Abu Turab a matsayin Sarkin Zazzau. Kasancewar an yi rasuwa a gidan yasa ba a yi wani taro ba na biki a gidan sarauta ba. Turab na hawa kan mulki sarki ya ce, "Kafin na bar gidan nan ina so ka yanke wa mutanen da ya kamata su anshi hukuncinsu a hannunsu." Turab ya ce, "A fito da masu laifi su gurfana." Abdulmajid na zaune jin an ce a fito da su ya sa jikinsa ya yi wani irin sanyi. Abu Turab ya ce, "A fara shigo da matar nan da ta mai sharrin fyaɗe don nan, wacce take sa ma sarki magani da kuma wacce take sa ma hajiya, don dama a kwanakin nan duk sai da aka ta kamo su." Turab ya kalli matar da ta mai sharri ya ce, "Duba da yanayin laifinki, an yanke miki hukunci yin aiki a gidan nan, aiki na ƙarfi na jiki na shekara 2 ba tare da an biya ta komai ba." Sannan ya kalli sarki. Murmushi mai martaba ya yi, hakan ya sa ya gane hukuncin ya yi. Turab ya kalli matar da take sa ma sarki magani ya ce, "Kin aikata babbar laifi na sa magani ga mai martaba, duk da ba baki san maganin menene ba, kin yi laifi na sakawa. Sai dai rubuta ma hajiya da kika yi ya sa za a miki sassauci, ke kuma za ki aiki ke ma na shekara 3 ba tare da biya ba." Sannan ya kalli matar da ita ce shaida a gare su ya ce, "Ke ma kin yi kuskure na sa wa hajiya magani, duk kuwa da an yi amfani da rashin lafiyar kaninki.
Gun Umar Tarki da yin wannan aiki, sannan kin kula da Hajiya, kin kuma ba da shaida akan abin da aka saka ki kika aikata. Hakan ne yasa za a kai ki asibiti Abu inda kaninki yake don yin aiki a can na ƙarfi na shekara ɗaya. Wannan kenan. To wasu suna tambaya wai menene ma'anan aikin ƙarfin nan ne? Idan aka ce wa mace aikin ƙarfi, ba fa wani aiki ba ne ba fa, irin sai girki, wanki, wanke-wanke, wanke banɗaki, surfe, daka, sussuka da sauransu shine aikin ƙarfin mata, don ba su da wani aikin ƙarfi da ya wuce wankin da waɗannan ɗin. Shigowa aka yi da Jakadiya, kallonta ya yi sannan ya ce, "Jakadiya, kin san laifinki?" Jakadiya ta sunkuyar da kai. Turab ya ce, "Laifin sani, laifin sani tare da takewa, sannan laifin amfani da wannan sanin don cikar burinki. Na cire ki daga matsayinki na babbar jakadiya a wannan gida, sannan za ki bar gidan nan ba tare da kin ɗauki komai ba, ki koma ƙauyenku ki zauna." Jakadiya kam ji ta yi kamar ta sa kuka don tabbas tana cikin garari. Hisham aka shigo da shi. Turab ya kalle ta sannan ya shiru, can ya ce, "Waziri, da farko dai daga wannan lokacin na cire ka daga matsayinka na waziri, sannan kai namiji ne wanda yake uba yake kuma da mutane a ƙarƙashinsa. Sai dai ba ka yi amfani da wannan matsayin da kake da shi ba, ka kashe mutane biyu a Daura, wanda shi kaɗai ya ishe ka karasa rayuwa a gidan yari. Ka biye wa Magajiya kun yi ta tafka laifuffuka wanda ba za su ƙirgu ba. Hakan ne yasa za a mai da kai gidan yari ka karasa rayuwarka a can, wato ɗaurin rai da rai." Hisham ya rintsa idanuwansa, hawaye suka shigo zubo mai. Allah sarki, to mai ma rayuwar nan ta daɗa mai. Kallon Abdulmajid yayi wanda yayi saurin ɗauke kansa tare da juya kansa gefe don yana jin wani abu na ratsa shi. Hisham yayi murmushi tare da rusunawa ya ce, "Ina godiya da alfarmar da kama abin da na haifa. Ina kuma roƙonka da ka taimaka ka sassauta wa matata ko don kula da zuri'ata." Turab ya ce, "A ɗauke shi nan a kai waje da shi," yana kallon Abdulmajid. An je fita da shi ana ƙoƙarin shigo da Magajiya. Gaba ɗaya ta canza. Tana ganin shi ta hau kakari alamar masifa, duk ta rame, ga wani azababben ciwon ciki da take kwana da shi kullum. Ana shigo da ita aka fara gulmace-gulmace kafin kallon kallo suka fara da ita. Wani irin kakari take tana neman kwacewa ganin Turab akan kujerar mulki, sai wani kakari take yi tana girgiza kai ba kautawa. Turab ya kalle ta duk ta canza, nan aka taɗiye kafarta aka gurfanar da ita. Turab ya kalle ta ya ce, "Rashin godiya ga abin da Allah ya maka, rashin sanin darajar mutum, ɗaukar rayuwar ɗan adam kamar kai ce kika ɗauke rayuwar ɗan adam kamar ke ce kika bashi, halaka duk wani abu da yake neman kawo miki cikas a rayuwa, son zuciya, tsantsar son kan da kike da shi, laifuffukan da kika aikata bana ji za su ƙirgu. Wayansa tun wani lokaci kike aikata, wa ya san tun wani lokaci kike aikata laifuffuka ba imani ko kaɗan a ranki. Sannan a wannan lokacin ma bana ji zuciyarki tana da na sanin laifuffukan da kika aikata. Na tabbatar da za a baki wuka to tabbas za ki nemi kawar da abin da ba kya son ganin a fadar nan." Turab ya kalli sarki wanda kallonta kawai yake yi. Turab ya ce, "Ina roƙon takawa da ya hukunta wannan matar, don kuwa kai ta cutarwa ta ruwan sanyi wacce ta fi ciwo." Sarki ya kalle shi sannan ya kalle ta ya ce, "Abin da nake jira kenan, abin da kuma da ya tsayar da ni kenan. Jira nake na ga yadda matar nan za ta yi, in zata wanda ta tsana a duniya zai yanke mata hukunci. Sai dai ina so ta san abu ɗaya a cikin mutanen nan. Ni Abdul Samad na yanke igiyar aure na da Magajiya, na yanke duk igiya ukun da ke kanta." Wani irin girnani ta shiga yi. Saraf ya kalle ta sannan ya kalli Abdul Majid. Magajiya ta shiga ƙoƙarin miƙewa cikin tsananin tashin hankali. Saraf ya rintsa ido a hankali. Muguntar Magajiya da tsantsar rashin imaninta ya dinga dawo mai a zuciyarsa. Tabbas ko gidan yari bata cancanta ba, akalla a can za a bata abinci, za kuma a bata gurin kwana. Gyaran murya yayi sannan ya ce, "Magajiya, daga wannan lokacin an sauke ki daga matsayinki.
Sannan za ki bar gidan nan ba tare da komai ba sai kayan jikinki. Zan sanar a garin nan akan kar wanda ya kuskura ya bata muhallin zama. Wannan umarni ne daga gun sarki. Abin da ya dace da ita shine ta shiga gari ta ga yanda mutane suke, ta ga yanda marasa muhalli suke rayuwa, yanda mahaukata suke rayuwarsu. Su waɗannan ba wai tsanarsu Allah ya yi ba, ya gusar musu da hankali, a'a, wasu kaddara ce ta Allah, wasu kuwa irinku ne waɗanda suka haukata su. Je ki ki ga yanda ake rayuwa, ki je ki ga yanda abinci yake samuwa da tsananin wuya. Wannan shine abin da ya dace da ke. Ki je ki yi rayuwa wacce ‘yan uwanki ba su isa sun taimaka miki ba. In kika yi irin wannan rayuwar ta shekara 5, daidai lokacin kin manyanta da yawa, sai a dawo da ke gidan yari ki karasa rayuwarki a can. Kakari take yi har muryarta ta kakari na neman ɗaukewa, wani irin ƙarfi take badawa kamar za ta kamo Turab a gun nan. Yanda ka san mahaukaciya sabuwar kamu nan aka yi waje da ita, kakari take kamar za ta ciro ranta. Allah sarki. Last page. Za mu shiga last page a cikin littafi na ƙarshe. Yanda aka fito da Magajiya sai kallonta ake yi, kankace me an cika ana zuwa kallonta. Labari duk ya baza akan maganin da take ba sarki na hana haifuwa, sannan maganin da ta sa ma Hajiya don kashe ta. Sannan fa kowa ya fara tofa nashi albarkacin bakin. Ana fitar da ita waje aka tsaya da ita don jiran umarnin daga sarki na a sake ta. Tahowa ya yi gadan-gadan riƙe da wani makeken katuwa katako yayyo kansu. Kallo ɗaya za ka mai ka ga bigiggen ɗan shaye-shaye. Dogarawan da ke tsaye kanta kuwa suna ganin haka suka falle da gudu. Yanda ta ga yayo kanta ta san tabbas sai ya maka mata. Da sauri ta yi kasa ta tsugunna, yana karasowa kuwa ya ɗaga katakon nan ya maka mata akan bayanta. Ga baki baki ta mere ta challa kara, wani irin zakwaɗi na zafi ta shiga yi, sai juye-juye take yi don yau ce rana ta farko da za ta ce a rayuwarta an mata irin wannan dukan. Tsugunnawa ya yi inda take ya nuna ta da yatsa ya ce, "Menene damuwarki da Basira? Ai na tambayi wanda ya kawo ni garin nan bayan na karya mai kafa akan wanda ya sa aka kawo ni, shine ya min kwatance, sannan na ji labarin an kama ki. Yau za a yanke miki hukunci. Yanzu nan da kika gannin nan gidan sarkin na zo shiga ko ta wani hali ni dan sai na je gunki, sai na je an cewa Magajiya, sai na ji ana cewa Magajiya don ku dama amfanin kike son yi da ni gun musguna mata." Ya kara ɗaga katakon zai mazga mata. Da sauri ta riƙe kafafunsa don ta tabbatar in ya kara mata to fa lallai sai bayanta ya karye. Da ƙarfi ya fizge kafarsa, sai ga ta a kasa ta faɗi. Ya ce, "Kin san masifar da na shiga bayan na mata fyaɗen? Sam rayuwata lalacewa ta yi, ban da shaye-shaye ba ni da aikin yi, kowa nawa ya guje ni, sannan kike ƙoƙarin jefa ni cikin masifa. Ina Magajiya? Ina Magajiya?" Ai na ai ba bakin magana, ga magana a ranta yana cinta. Hannayenta ta haɗa tana bashi haƙuri. Yatsa ya nuna mata sannan yayi kwafa. A zuciye ya juya yayi gaba. Magajiya sai ji ta yi hawaye ya zubo mata. Da sauri ta sa hannunta ta taɓo hawayen cikin tsananin mamaki. Yau ita ce take kuka, ita Magajiya. A can fada kuwa Abu Turab ana fita da ita ya ce, "Ba zan mai da sarautar waziri gidan Hisham ba, sai dai zan ba babban ɗansa namiji, wato Salihu, wani muka sami wanda bai kai waziri ba. Sannan magana ta ƙarshe, ina so kowa ya ci gaba da girmama yayana Abdulmajid da bashi matsayinsa. Ba na so gulma akan mahaifiyarsa ya shafe shi, don ba zan yafe wa duk wanda aka kawo kararsa ba akan hakan." Kallon juna suka yi shi da Abdulmajid. Da sauri Abdulmajid ya mai da kansa kasa yana tuno abubuwa da ya aikata ma Turab a baya. Lallai duniya a bar tsoro ce. In.
ka bari son ta ya shige ka, to lallai kana cikin garari na rayuwa. Sarki yana ganin haka ya ce, "Alhamdulillah, komai ya zo ƙarshe. Ina maka fatan alkhairi, ina fatan ku ci nasara, ku ci, ina fatan ku na cikin ɗakin nan za ku ba shi haɗin kai kamar yadda ya kamata." Galadima ya ce, "Masha Allah, ba shakka komai ya yi daidai, sai dai nima ina neman alfarma. Daga wannan lokacin ina so in ba wa Sabi'u mukamin mulki na Galadima. Ni da kai tare muka fara, haka kuma tare za mu gama, su ma sai su fara a tare." Sarki ya yi murmushi ya ce, "Allah ya taya su riko ya kuma kare mana su." Nan aka ce amin. Haka taro ya tashi sai da mutane suka gama fita. Abdulmajid yana ƙoƙarin fita, Abu Turab ya sa a ce mai ya same shi a cikin falon sarki wanda yake ta cikin fadar. Nan Habu ya tura shi zuwa falon. Abu Turab na zaune a ƙasa, sarki na kan kujera. Akan aka shigo da Abdulmajid. Shiru ne ya ɗan ratsa falon kafin sarki ya yi gyaran murya ya ce, "Abdulmajid." Ya ce, "Na'am Abu." Sai kuma ya yi shiru. Sarki ya kalle shi sannan ya ce, "Abu Turab." Turab ya ce, "Na'am Abba." Sarki kallon su ya yi sannan ya ce, "Abdulmajid, mun yanke shawara ni da Abu Turab a kan lamarinka, hakan ne ya sa muka nemar maka aiki. Abdulmajid, duba da matsayin da duba da yanayin iliminka ya sa ba a sha wahala ba, don an tabbatar min a wannan satin mai shiga komai zai kammala. A nan cikin garin Kaduna za ka fara aiki, ba sai ka yi nisa da gida ba." Abdulmajid ji ya yi idanuwansa sun cicciko, ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Yana karasa maganar hawaye na zubo mai. Sarki ya kalle shi ya ce, Yanda kake da a matsayin ɗa a gurina, yanzu ma haka baka canja ba. Sannan ina so in sanar maka har cikin raina a matsayin ɗa kake a gurina har abada, kuma ba zan ya da kai ba. Sai dai ina fatan zaka ci gaba da rayuwa kamar yadda kake yi yanzu, rayuwa mai tattare da nutsuwa da kuma girmama mutane tare da bin dokokin Allah. Abdulmajid ya ce, "Insha Allahu." Sarki ya kalli Turab ya ce, "Ina so ku haɗa kanku, duk da ba a kusa kuke ba, ina so ku riƙe zumunci da ke tsakaninku. Abu Turab, mulki da kake gani yana tattare da jin daɗi, samun babbar matsayi da farin ciki na rayuwa. Sai dai wannan duba ne na mutanen da ba sa kan mulki. Kai da kake kan mulkin, a hankali za ka fahimci rashin jin daɗinsa, wanda mutane ba za su taɓa ganin haka ba." Sarki ya numfasa ya ce, "Sannan ka ce akwai abin da za ka faɗa min, menene?" Turab ya kalli Abdulmajid sannan ya ce, "Dama Abba, maganar auren yaya Abdulmajid ne." Da sauri Abdulmajid ya kalle shi ya ce, "Yaya?" Sarki ma kallon mamaki ya mai, sai dai daga baya ya yi murmushi ya ce, "Yaya, hakan ya yi kyau, ai da daɗi mutum ya samu wanda zai kira da yaya." Turab ya ce, "Akwai wacce yake so, ita ma ta sanar min tana son sa." Sarki ya ce, "'Yar gidan Barde?" Turab ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Sarki ya yi dariya ya ce, "Yanzu Turab, kaf gidan nan waye bai san son da yaron nan yake ma Mairo ba, bayan har fada ya zo ya faɗa saboda rashin kara?" Abdulmajid ji yayi kamar kasa ta tsage ya shiga saboda tsananin kunya. Sarki ya ce, "Tun da auren ɗana ne, ni ne zan je neman auren. Kar ka damu, kai dai ka kula da abubuwan na sarauta da dukan mutane, ni zan kula da Abdulmajid." Turab ya ce, "Godiya muke." Abdulmajid ƙoƙarin miƙewa ya shiga yi daga kan kujeran don tsugunnawa. Sarki ya ce, "Bari mana, kar ka ji ciwo." Abdulmajid ya ce, "Abba, ban san ta ina zan fara ba ne." Sarki ya ce, "Ba sai ka fara ta ko ina ba, ni dai ka zama mutum nagari, wannan shine burina." Turab ya ce, "Abdulmajid, akwai sauran hukunci ɗaya da ban sanar a fada ba, wato hukuncin matar waziri." Abdulmajid ya kalle shi. Turab ya ce, Na aika da takardar hukuncin ta gida saboda ba na son a san matsayin laifinta." Abdulmajid ya kalle shi sannan ya ce, "Ina taya ka murna Turab, hakika ba wanda ya dace da wannan mukami na sarautar garin nan sai kai. Na yi mamaki ƙwarai da abubuwan da suka dinga faruwa. Lallai kai namiji ne, kai ne kaɗai kuma magajiya take tsoro a faɗin duniyar nan. Sannan hukuncin da ka yanke ma kowa ya yi daidai.
Umman Khadija kuma ba sai na tambaya ba, don na san ba za ka yanke mata hukunci da ya wuce laifinta ba. Sai dai ka yi mantuwa baka yanke min nawa hukuncin ba, don kuwa ni ma na biya wa Magajiya na kuma wahalar da kai kana yaro. Turab ya kalle shi ya ce, wani hukunci kake nema banda wanda aka maka? Ka duba nan ka ga an maka duka wanda har yanzu baka iya tafiya, ka min abubuwa a baya. Sannan ba zan ɓoye ba, a baya ko haɗuwa ba na son mu yi, sai dai a halinka, sai dai a hankali ka wanke duk laifin da ka aikata mana, sai tausayinka da muke ji yanzu a zuciyoyinmu. Abdulmajid ya yi shiru. Turab ya ce, Umma na yanke mata hukunci na zama a cikin gidanta tare da kula da 'ya'yanta. Ban yarda ta fito wajen gidanta ba sai da kwakwaran dalili. Sannan ko da wasa na ji an ce yaran gidan ya yi laifi, to fa lallai wannan hukuncin ita zan yi mawa. Wannan shine hukuncinta. Abdulmajid ya ce, na gode ƙwarai Turab, na gode sosai. Sarki ya murmushi ya ce, Allah ya kara haɗa kanku. Na ce amin. Sarki sun tattara sun koma gidansu. Umma kam ta kara yi ma Bilkisu nasiha sosai, sannan ta kara bata labarin tashin hankali da suka fuskanta a baya tun daga cikinsa. Nan ta ba ta amanar Turab, ta ce ga amanar ɗanta nan, tana so ta kular mata da shi. Bilkisu kam jikinta ya yi sanyi, jin gwagwarmayar wahalar da Turab ya sha ya shiga ya sa ta kara jin wani sansa da tausayinsa na kara ratsa ta, ta kuma ɗau ɗamarar taimaka mai da kula da shi har ƙarshen rayuwarta. Haka aka raka su mota suka tafi. Kwanansu 2 da tafiya sarki ya ɗauko Galadima suka je gidan Barde. Ya yi mamakin ganin su, nan aka kawo musu abinci da abin sha. Sai da suka yi hira sannan ya ce, dama na zo ne akan maganar auren Mairo da ɗansa da ɗana Abdulmajid. Barde ya ce, Abdulmajid? Sarki ya ce, ƙwarai, domin kuwa ɗana ne a da, sannan ɗana ne a yanzu. Wannan kalma ta sa Barde bai iya cewa komai ba, sai cewa yayi, ai ‘'ya'yana ‘'ya'yanka ne, kana da hakkin aurar da su ga duk wanda ka so ba tare da ka tambaye ni ba. Nan aka ba da kuɗin gaisuwa tare da amincewa. Mairo ana ɗaki da dama tun da ta ji sun zo ta san mai ya kawo su, don dama Abdulmajid ya sanar da ita yadda suka yi da sarki. Bayan shekara ɗaya idanunsa ya buɗe a hankali tare da kallonta. Baccinta take sosai. Murmushi yayi tare da ƙoƙarin zare hannunsa. Sa hannunta ta riƙe hannun tare da ƙara gyara kansa. A hankali ya ce, Princess, idon ki biyu? Kai ta girgiza alamar a'a. Ya sake murmushi ya ce, ba idon ki biyu ba amma kike magana? Kai ta ɗaga mai alamar e. Ya ce, so nake in duba wasu takardu da aka kawo min jiya. Sannan kin san gobe za mu yi baki daga ƙasar Amerika, za su shigo garin nan. Idanunta ta buɗe ta kalle shi ta ce, kullum fa baka kwanciya da wuri, sannan da wuri kake tashi, baka tunanin bebinka na son jin ɗuminka? Jawo ta yayi jikinsa sannan ya sa hannu kan cikinta ya ce, in mace ce na san za ta wa mahaifinta uzuri, don ta san ba laifinsa ba ne. Idan namiji ne kuwa dama dole ne ya min uzuri, tunda dai lokaci ne zai juya kansa. Kallonsa tai tare da ɗan hararsa na wasa. Murmushi yayi sannan ya ce, zan duba takardun na awa 2, kafin nan kin ƙara samun bacci, sai mai hira ta awa 2 sai in fita fada. Hakan ya wanke laifina? Ta ce ya wanke kaɗan. Ta karasa maganar tare da nuna ƙaramin ɗan yatsanta. Miƙewa ya ita kuma ta gyara kwanciyarta tana kallonsa. Kan kafet ya zauna inda ƙaramin teburinsa yake, ya shiga duba takardu. Tunowa ta yi da abin da ya faru shekaran jiya. An tura ma Turab wasikar haɗa aure tsakaninsa da masarautar Bauchi. Jin hakan ne ya sa ta tambaya akan Khadija. Ji ta yi an ce mata ai Khadija tana nan a gida, saurayin da ke son ta Saifullahi duk yanda ya yi ta ki amincewa da shi. Ita ta ce zama za ta yi su yi hukuncin mahaifiyarta tare don laifin iyayenta nata ne.
Jin wannan maganar ne ya sa Bilkisu ta tabbatar da hankalin Khadija, kuma tabbas dole ne yau ta tuntuɓe shi da maganar. Tana wannan tunani bacci yayi gaba da ita. Awa 2 na cika ya kalli agogo, sannan ya miƙe ya yi wanka. Yana fitowa daga toilet, ita kuma tana buɗe idanuwanta. Kallonsa ta yi, sannan ta kalli agogo. A hankali ta sakar mai wani murmushi, sannan ta miƙe tare da saukowa daga kan gado. Toilet ya ɗau toilet towel ta ɗauka, ta cire kayan jikinta ta ɗaura. Yana tsaye yana kallonta, yana ƙoƙarin yin hanyar toilet. Ya sa hannu ya jawo ta jikinsa. Ɗagowa ta yi ta mai wani murmushi, bakinsa ya saka a cikin nata. Sai da suka yi wanka suna zaune akan kujera, tana taya shi duba wasu takardu. Ta kalle shi ta ce, "In na tambaye labarin Khadija yanzu, za a sanar da ni?" Kallonta ya yi, sannan ya ce, "Me kike son ji game da ita?" Ta ce, "Komai." Murmushi ya mata, sannan ya ce, "In kika ji haushi fa?" Ta ce, "Na san zan ji haushi, sai dai ba kamar da ba. A da bani da hujjar amincewa akan ina da wani matsayi a zuciyarka, sai dai yanzu na san ko yaya ne akwai ni a ranka. Ba zan nemi haɗa matsayin na sam da na ba zan haɗa matsayin san da kake min da wanda kake mata ba, sai dai zan yi ƙoƙarin fahimtar girma da darajarta a gunka." Murmushi yayi, sannan ya ce, "Kamar yadda kika sani, sunanta Khadija." Haka ya kwashi labarinsu da Khadija da irin rabuwar da suka yi. Kallonsa ta yi, gaba ɗaya yanayinsa ya canja. Ba shakka ita ce first love ɗinsa, sannan san da yake mata mai zafi ne, duk da dai yana ƙoƙarin ɓoyewa. Sai dai yau ta fahimci dalilin da ya sa yake son yarinyar, don tabbas labarinsu mai ban tausayi ne. Ta kuma fahimci dalilin rabuwarsu. Kallonsa sai ta ce, "Saboda laifin iyayenta ka hakura da aurenta? Abdulmajid yana can da matarsa da yake so, suna rayuwarsu, ita akan me ba za ta samu farin ciki ba?" Ya ce, "Me kike so mu sanar ma 'ya'yan da za mu haifa tsakaninmu?" Ta ce, "Ba ka ganin ba ku yi wa kanku adalci ba? Sannan shi aure rabo ne. In har Khadija matarka ce, to tabbas sai ka aure ta ko ta wani hali ne." Kura mata ido yayi yana kallon ta kafin ya ce, "Princess." Ta ce, "Kada ka nemi bijirewa ikon Allah. Ni zan sanar ma Abba, sannan za a tura neman aurenta, sai a ɗaura auren tare da kanwar Sarkin Bauchi. In har matarka ce, za ka ga abin ya faru. In har ba matarka ba ce, sai ka ga an warware cikin ruwan sanyi." Trab ya kalle ta, sannan ya yi murmushi. Zai yi magana ta ce, "Please." Kasa magana yayi, sai ya jawo ta jikinsa da ya yi. Ajiyar zuciya ya yi cikin sakalci ya ce, "Maryam, ni wallahi yau na gaji. Ba gashi ina iya miki Maryam, ni wallahi yau na gaji. Ba gashi ina iya miƙewa ba." Hararsa ta yi tare da haɗa rai ta ce, "Za mu je ko sai na yi fushina?" Hannu ya sa ya kamo ƙugunta tare da kwanciya akan cikinta ya ce, "Maryam, ni." Ta ce, "Sake ni." Ya ce, "Na ji, mu tafi to." Murmushi ta yi, sannan ta ce, "Ko kaifa ba ka jin rashin daɗi in ka je gun aiki kullum sai Habu na kanka?" Ya ce, "Haka ne, na dai so yau ɗin nan in ɗan zauna da ke." Ta ce, "Duk zaman da muke tare?" Ya ce, "To mu je." Haka ne haka suke rayuwarsu cikin farin ciki, don Abdulmajid na tsananin son Mairo, so mai tsanani kuwa. Ita kanta gaba ɗaya ta maida hankalinta gun kula da shi, har dai wannan lokacin Allah bai ba ta ciki ba, don yau watan ta 6 kenan da aurensu. Yau 'yan Amerikan sun zo daga ƙasarsu, magana ce suke son su yi da mai martaba Sarki Turab. Bayan sun gama maganar su ne suka fito gari don zagayawa da su akan irin kujerar nan da ta doki na doki suna tafe. Mutanen gari an taru ana kallon sarki. Tahowa ya yi da gudu ba tare da an fargaba. Ɗagowar sam ba su kula da ita ba, sai gani suka yi tana neman karasawa gun sarki riƙe da wuka. Kayan jikinta duk sun koɗe, wani gun duk a yayyage. Kakari take tana neman sukarsa, ana riƙe ta. Turab jin hayaniya yasa ya juyo. Magajiya mamaki ne ya kama shi gaba ɗaya, in ba ka santa ba sosai ba za ka taɓa cewa ita ba ce ba. Ta rame, ta gama fita hayyacinta. ‘Yan gari kam ganin za a farka ma sarkinsu Yasa suka fara jefanta da dutse. Dogarawa suka hankaɗe ta da ƙarfinsu cikin takaici. Jifanta ake duk yanda Turab ya so ya hana, ai ina, saboda yanda take kara yunkurawa za ta kashe shi. A take agun rai yayi halinsa, yana gani suka wuce ba tare da sun kalli gawar ba, sai turawa yayi akan a mata sallah a kai ta makwancinta. Allah ya mata cikawa mai kyau. Amin summa amin. Bilkisu da kanta ta samu Umma ta sanar da ita, sannan ta kara neman shawara. Da farko Umma ta yi kokwanton amincewa duba da abin da ya faru, sai dai Bilkisu ta nuna mata shi laifin wani baya shafan wani ko agun Allah ne. Sannan iyayenta laifi suka yi aka hukunta su, ba wai yin kansa ba ne. Waɗannan dalilai ne ya sa jikinta ya yi sanyi, ita ma ta duba yadda ta san Turab na son yarinyar, hakan ya sa ta sanar da sarki. Yau yana zaune a cikin gun hutawarsa a gaba da gidan Sarki Abdulsamad, kaɗan gun yake. Bilkisu ce ta takura akan ya kai ta gun, shi yasa suka fito bayan magariba, gashi ta shiga gun Umma. Kwantar da kansa yayi jikin kujera tare da lumshe idanuwansa, rayuwa yake tunowa. Sannan yau ya tura Sabi'u ƙauyen garin da suka zauna ɗauke da 19 ta arziki, shi da Lantana suka tafi don kai musu tare da miƙa musu saƙon gaisuwa da godiya. Lallai rayuwa ba a bakin komai take ba. Karasowa ta yi gun tare da kallonsa, ganin tabbas shi ɗin ne ya sa ta yi saurin juya baya. Za ta juya, jin motsi ne ya sa ya buɗe idanuwansa. Bayan ta kawai ya kalla ya gane ita ce. A hankali ya ce, "Khadija." Juyowa ta yi ta kalle shi, kallon juna suka shiga yi, don tabbas rabon da su ga juna sun daɗe. Daurewa ta yi ta ce, "Aikowa aka yi akan in zo in ji Umma Basira, sannan aka ce tana nan." Kallonta yake kamar ba shi da niyyar magana. Yawo yawu ta haɗiye sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ina ji ba a nan take nema na ba." Juyawa ta yi za ta tafi, a hankali ta ji ya ce, "Guna ta turo ki? Ganin ni hidimomi sun hana ni zuwa, sannan ban san me zan ce miki ba in mun haɗu." Juyawa ta yi ta kalle shi, idanunta sun cicciko, ta ce, "Ni kaina ban san da wace kalma zan fara ma magana ba. Abubuwa da yawa sun faru wanda na hana kaina fita saboda hakan. Rabon da in fita waje, ni kaina na daɗe, sai yau da Umma ta aiko ni in zo." Alama ya mata akan ta zo ta zauna a gefensa. Kallonsa ta ce, "Ranka ya daɗe." Amma ya ce, "Haka kike kira na da?" Ya ce, "Haka kike kira na da?" A hankali ta ce, "Ya Turab." Ya ce, "Zo ki zauna in ji ya bayan rabuwa." Bata tako ba, bata ce, "Ya Turab, ya zan ce?" Hawaye ne ta ji suna neman zubo mata, da sauri ta juya bayanta. Tausayinta ne ya kama shi, don tabbas ta ga rayuwa, ba ita ta yi laifuffukan ba, amma duk sun shafe ta. Hakika duk ta rame ta canja, ba shakka tana cikin wani hali. Miƙewa ya dawo gabanta, ya ce, "Har yanzu taurin kan nanan?" Ta ce, "Yaya ni?" Sai kuma ta kasa karasawa. Ya ce, "Ke me?" Kallonsa ta yi cikin kalar shagwaba, tana son ta yi magana, yanda yake kallonta ya sa ta yi murmushi, shi ma murmushin ya yi ya sakar mata. Allah sarki, wannan kenan. Alhamdulillah, dukan godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Muna neman tsari daga gare shi. Allah ya mana mai kyau, ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyoyinmu, ya sanya mu a cikin hanya madaidaiciya. Shi ke shiryar da wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ya Allah, ka mana mai kyau, ka kara kare mu daga sharrin zuciya, ka ba mu ikon kyautata ma iyayenmu yanda za mu fara azumi lafiya. Yanda muka shiga sabon shekara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshensa lafiya. Allah kuma ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan shekarar. Amin summa amin. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron wannan littafin, musamman ma 'yan group ɗina. Ina jin daɗin kulawar ku gare ni, na gode sosai sosai. Abin da na yi na kuskure a ciki, Allah ya yafe min. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. Doubly doubly thanks to all my fans. I really appreciate your love.
Sai kuma sake haɗuwa kawai, ko in ce sai ko mun sake haɗuwa kawai a cikin littafinmu na gaba da zai zo muku nan ba da daɗewa ba. So next target ɗinmu dai kawai dai Bintalo. Littafin Bintalo ma fa zai zo muku da sabon salon sana daban. Don haka ku dai tsumaye sa kuma jira sa. Littafin Bintalo ma yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Yanzu dai bari na sararawa kaina mu samu mu ƙara sakwarata, don shi ne yanzu abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya. Kuma huta lafiya.